Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Lamiraj wallafar Sadiya Muhammad Lima. Ko da Momi suka iso, duk ta mimmiƙe kamar babu numfashi a tare da ita. Momi ta dube ni ta ce, "Menene ya faru?" Labarta mata komai na yi, domin ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Na ce, "Wallahi Mom, ban taɓa kwanciyar aure da ita ba, saboda da na yi attempting jini zai zo mata. Na rasa dalili, na rasa sanin wannan wace irin matsala ne." Harara ta banka min ta ce, "Amma dai Lamir, baka da hankali, saboda Allah yarinyar mutane na cikin irin wannan lalura ka zuba mata idanu ka kasa sanar da ni uwarka. Yayi kyau, yanzu saka min ita a mota mu nufi Islamic chemist." A tsiyace na sungume ta zuwa mota muka bar gidan zuwa wani shahararren cibiyar addinin Musulunci. Mom ta shiga take ta sanar da yaran da ke wurin da mara lafiya muka zo. Malamin ya ce mu shigo da ita, sai na ɗauke ta muka shiga babban shagon. Ya nuna mana wata kujerar ƙarfe mai zurfi, ya ce a zaunar da ita. Ya saka wasu ƙarafuna kamar chain ya ɗaure hannayenta da ƙafafuwanta. Sai headphone da aka jona mata a kunne, aka kunna ƙira'a. Malamin ya tambayi abin da ya faru, babu abin da na ɓoye masa kamar yadda na faɗa wa Momi. Mutsu-mutsu ta shiga yi tana ƙoƙarin tashi amma ta kasa, sai ihu take kurmawa tana gurnani kamar zaki. Hankalinmu ne ya tashi, musamman ni da ban taɓa ganin irin wannan lalura ba, sai na fara hawaye. Ta wahala sosai da sosai, sai wasu ruwa ne ke fita a fuskarta masu matuƙar yaji. Juyin duniya malamin nan yayi da su amma ba sa yin magana. Ya ce da alama kurame ne kuma turo su aka yi. Da wawul Mubarak ya shaƙa mata a hanci. Sai ji muka yi ta tsinke abin da aka ɗaure ta da shi, ta zabura, sai da ta ture Momi da take zaune tana ƙoƙarin fita. Malam ya ce in riƙo ta kada a bari ta fita. Riƙon da na yi mata ne ya sa ta yi lamuwa jikina tana sauke numfashi alamar abin ya sake ta. Malam ya ce a zaunar da ita, ya ɗauko wani ruwan magani ya zuba a murfi guda biyu. Aka miƙa mata, ya ce ta yi bismillah ta shanye. Haka ko aka yi, ya ƙara haɗa wasu ya bata, nan take ta sha babu musu. Ai kuwa sai kakarin amai, nan ta zube a bakin shagon tana ta amai ba na wasa ba, har abin ya tsagaita. Sannan malamin ya haɗa mana wasu magunguna na sha da na wanka zuwa na hayaƙi da za mu yi amfani da su. Ya ce a yi amfani da su, insha Allahu za a dace. Kuɗi masu yawa ya caje mu, muka yi godiya muka tafi. Ko da muka kamo hanyar gida, Mom ta buga waya fada ta sanar da kaka Hajiya ƙarama amarya babu lafiya. Don Allah tana so cikin dattijan nan masu aiki a ba su guda ɗaya wacce za ta zauna da mu. Sannan a zo da garin kunu idan akwai da gawayi wanda za a rinka turara magani. Kabbara kaka Hajiya ta yi a cewar ta Fatima ta shigo a sa'a an samu rabo. Mom dai katse wayar ta yi saboda ta yi tunani bai kyautu ta dawo gidan da zama ba, za a gane halin da suke ciki da Daddy. Kawai za ta rinka yini ne a gidan tana kula da abubuwan da ke gudana. Muna isa gida a guje Fatima ta faɗa ban ɗaki ta sakarwa kanta shawa, ko kayan jikinta bata cire ba saboda tsabar azaba. Ta ɗauki lokaci a ban ɗakin, daga bisani ta fito ta sauya kaya zuwa doguwar riga ta haye gado sai baccin wahala. Ko da kaka Hajiya ta iso da Inna Sa'a tana bacci, sai da Momi suka gaisa ta ce, "Dan Allah Inna Sa'a, yarinyar nan zaki kula mana da ita saboda lalura ce ta rashin lafiya ya riske ta. Mun karɓo magungunan da za a yi amfani da su na sha da kunu, hayaƙi da kuma shafawa da wanka. Girki dai na ɗauke muku, zan riƙa zuwa da abinci kullum." Kaka Hajiya ta ce, "Wannan wace irin larura ce, ko dai ciki ne da ita?" Mom ta ce a'a. Kunun aka dama aka cika filas da shi, aka zuba garin maganin a saman garwashin wuta aka kunna, gidan ya kama warin magani. Abinci daga fada aka kawo, muna zaune jungum jungum har ta farka da matsanancin ciwon kai mai tsanani, gefe ɗaya kuma har da ciwon ido. Sai sannu muke yi mata, amma da alama bata san abin da ke faruwa ba. Maganin Mom ta haɗa mata ta bata, da ƙyar ta sha saboda rashin daɗin su. Kowa na ta binta da sannu, ai kuwa sai amai babu ƙaƙƙautawa. Yinin ranar haka ake ta fama, komai ta saka a baki sai ta yi amansa. Kaka Hajiya na ta ƙorafin ba a kai Fatima asibiti ba, ana wahalar da ita a gida. Ganin shiru Daddy bai shigo ba, sai ta tambaya ko ya san abin da ke faruwa. Ya ce baya kusa ne saboda kada a ce ya zo gidan. Zuwa yamma na mai da kaka Hajiya gida. Sai kusan ƙarfe 10 na dare Momi suka yi sallama da mu akan tun da safe za ta dawo. Amma ta nemi alfarma in ɗaga wa Fatima kafa in na sa'a ta kwana da ita har a kammala shan maganin. Ta Galabaita sosai saboda sallah ma zaune take yi. Ni na maida su Momi gida, sai na kira Salim a waya, ya zo ya maida ni gida. A hanya nake bashi labarin abin da yake faruwa, ya ce babu ko tantama wannan matsalar jinni ne, akwai mai maganin da ya sani, amma a bari a gama da wannan malamin, idan ba a dace ba sai a gwada nasa. Yana ta bani shawarwari da kalamai masu kwantar da hankali har muka iso gida ya ajiye ni ya tafi. Dadi a wannan lokacin a gaban Mahanur ya ce wa Momi mutunci saboda motarsa ta fita da ita. Ya ce bai manta da bashin da yake binta ba, idan har bata biya ba ya san ta inda zai fito mata. Mahanur ranta ya ɓaci sosai, amma babu yadda ta iya da halin daɗin nasu. Ko da na dawo na sake duba jikin Fatima wacce ta yi nisa da bacci, muka yi sai da safe da inna sa'a na koma ɗaya ɗakin na kwanta, amma sai na kasa yin baccin, ina ta juye-juye sai tunani iri-iri a zuciyata. Wani ikon Allah, tunda aka fara amfani da maganin nan sai muka nemi jinin nan muka rasa, amma babu ƙarfin jiki. Tun da safe inna za ta haɗa mata ruwan magani na wanka, ta shiga ta rufa mata bargo ta yi sarace, idan ya rage zafi sai ta wanka da shi, idan ta fito sai kuma ta yi hayaƙi. Sannan a shafe jiki da na shafawa wanda ya zama man shafawarta, sai kuma na cikin kunu. Idan Momi ta iso da abinci sai mu yi breakfast, inna ta gyara gidan, sai Mahanur ta yi mana abincin rana da dinner kafin su tafi. Mom ce ta ce kara faɗa wa Ima, ba ta son a tayar mata da hankali, amma kullum da safe sai mun gaisa da ita. ‘Yan uwanmu kam kaka Hajiya ta barbaɗa musu Fatima na laulayi, ana ta farin ciki. Har mai martaba da kansa ya zo da Uncle Idris dubiya. Sati 2 aka ɗauka ana amfani da magungunan wanda ya daidai da auren mu wata guda cir, amma ban taɓa kwanciyar aure da Fatima ba. A ranar muka koma wurin malam sai ya ƙara ba mu garin tafarnuwa da garin hulba, ya ce a jiƙa sa a ruwa a cikin galan a zuba zuma madaidaici, kullum kafin ta karya ta sha cokali 3, da rana 3, da daddare ma 3, sannan ta ɗiba ta shafe jikinta. Wani haɗin man habba da zaitun ya bata wanda shine zai zama man shafawarta. Sannan kuma aka kwaɓa 'ya'yan man habbatu saira da zuma, za ta sha cokali ɗaya kafin breakfast kullum, sai garin magani wanda za a dinga turara gida da shi. Dukkan abin nan da ake yi, Daddy bai taɓa yin ko waya ya tambayi jikin Fatima ba. Haka ma bai taɓa zuwa gidanmu ba. Wani ikon Allah, ranar Fatima na ta ɗauki za mu kwana tare saboda babu labarin jini. Ni kuma a ranar ne na ji wani irin tsanarta, ba na son ko ganinta. Idan na doso gidan wani irin ɓacin rai nake ji, haka na raba dare wurin su Salim, inda muke zama a lokacin da ban yi aure ba, amma tun da na yi aure ban sake zuwa ba, har ƙorafi suke yi, sai gashi ranar suna ta mamaki na. Ƙa'idar zaman ƙarfe 10 muke watsewa, a nan aka yi sallama amma na kasa shiga mota. Salim ne ya tambaya ko lafiya, na ce da shi Salim na tsani Fatima, wani irin ɓacin rai nake ji idan na tunkaro gidan, magana ta gaskiya zan rubuta mata takardar saki ta kama gabanta, ba zan iya ci gaba da zama da ita ba. Salim ne ya zaro idanu yana faɗin, tun yaushe ka fara jin hakan game da ita? Habawa Lamiraj, menene yayi zafi haka? Kana zaune da matarka lafiya, kowa na sha'awar zaman ku, gaskiya wannan ba mafita ba ne. Kuka na fashe da shi nace Salim yaya zan yi? Yanzu abin da za a yi mu tafi gida, na san abin da za mu yi. Salim ne ya yi driving ɗinmu zuwa gida, tana zaune a falo ta yi kwalliya sosai tana jiran dawowa ta, sanda zuwa ta yi min muka gaisa da Salim. Sanda zuwa ta yi mana suka gaisa da Salim sai na ji ya ce, "Madam, ɗauko hijabinki mu tafi." Kallon mu ta yi sosai ta ga fuska na a ɗaure babu alamar wasa a tattare da ni. Sai ta ce, "Ina kuma za mu je da daddaren nan?" Ya ce, "Madam, ki kwantar da hankalinki saboda ba zan taɓa cutar da ke ba. Kawai ki zo mu tafi." Alamar ɓacin rai ne ya bayyana a fuskarta. Ta ce, "Babu inda za ni idan ba za ku faɗa min ba." Shi ma cikin ɓacin rai ya bata amsa da faɗin, "Fatima, aurenki na rawa wallahi. Lamirat sakinki yake son yayi. Saboda haka barinki gidan nan a yau shine kawai abin da zai yi saving aurenki." Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Ni Lamir, dama ka aure ni ne domin ka wulaƙanta min rayuwata kamar yadda ni ƙaramar bazawara, me na yi maka a rayuwa? Me na yi maka a rayuwa da za ka yi min wannan sakayyar?" Salim ya sassauta murya yana faɗin, "Fatima, ki fahimci Lamir, wallahi yana son ki sosai, amma bai san abin da ke damunsa ba ne yasa yake jin tsanarki, shine na yanke shawarar ki nesanta kanki da shi har a shawo kan matsalar." Jin bayanin Lamir sai ta shige ta ɗauko hijabin da ta saka da wayarta a hannu suka fito ta rufe gidan. Suna shigowa mota Salim ya ce in koma ɗaya ɓangaren shi zai ja motar. Fatima na gidan baya ta haɗe kai da gwiwa tana kuka wanda nake jin sa har tsakiyar zuciyata yana ƙara min tsanarta. Zaman shiru aka yi cikin motar har muka isa ƙofar gidan Daddy. Salim ya fito ya buga wa mai gadi ƙofa ya buɗe.
Ban san me ya faɗa masa ba, sai ya dube ta ce, "Fatima, ki shiga daga ciki, ga mu nan zuwa." Bata ce komai ba, ta shige ciki gabanta na matuƙar faɗuwa, har ta isa bakin babbar ƙofar falon ta ringa pressing doorbell din amma ba amsa ba, sai ta kira Mahanur ta zo ta buɗe mata. Tana ganin kiran Fatima sai da gabanta ya faɗi. Ta duba agogo, ƙarfe 11 ne, duka tunaninta ciwon ta ne ya tashi. Sai ta kasa ɗagawa, ta nufi ɗakin Daddy tana ta bugawa, ya taso cikin gigin bacci ya fito yana tambayar ko lafiya. Ta ce dama Anti Fatima ce ta kira daren nan, hankalinta ya tashi. Tsaki ya ja ya mai da ƙofarsa ya rufe. Ɗakin Momi ta buga, lokacin Fatima har ta gaji da pressing. Ta nufi hanyar waje za ta dawo. Gashi shiru ba mu shigo ba, sannan ba a buɗe mata ta shiga ba. Sai mai gadi ne yake faɗa mata ai tuni mun wuce, domin babu yadda Salim bai yi da ni ba akan mu shiga a yi wa Momi bayani, amma ya ce muddin muka shiga sai na sake ta. Shine dalilin da ya sa Salim ya kama hanyar gidansu da ni. Bugun ɗakin Mamma Hanur ke yi sai da hankalinta ya tashi. Babu shiri ta lalubo makunnin wuta tana kai dubanta ga agogo, ƙarfe 11 ne da minti 20 na dare. Hijabi ta ɗora a saman kayan baccin da ke jikinta, ta zo jikin ƙofar tana tambayar ko wane ne. Muryar Mahanur ta ji sai ta buɗe tana tambayar ko lafiya. Sanar da ita kiran Fatima da ta gani ta yi, sai mom ta gyara tsayuwa ta ce kira ta miji. Lokacin tana tsaye a wurin ɗakin mai gadi ta rasa yadda za ta yi, sai ta ji wayar ta na ƙara. A tunaninta ni ke kira, sai ta ga Mahanur. Sallama ta yi, sai jin muryar Momi ta yi tana faɗin, "Fatima, kuna lafiya?" Ta ce, "Alhamdulillah, gana a cikin gida ƙofa a rufe." Ta ce, "Me ke faruwa ne?" Ta ce, "Babu komai." Katse kiran ta yi suka jero tare da Mahanur, ta buɗe ƙofar tana riƙo hannun Fatima. Ta ce, "Me ke faruwa? Ina shi Lamir ɗin?" A sanye ta amsa da faɗin, "Babu komai, kawai cewa ya in zo, gashi nan zuwa." Ita dai Momi hankalinta a tashe ta sake jeho min tambaya, "Fatima, ki ɗauke ni tamkar mahaifiyarki, idan akwai abin da ke fara tsakaninku ki sanar da ni." Kuka kawai ta fashe da shi tana faɗin, "Momi, cewa ya zai sake ni, baya son gani na." Momi da Mahanur suka furta, "Saki?" Kuka ta ci gaba da yi, sai mom ta ce, "Wuce ɗakin Mahanur ki kwanta, Allah ya tashe mu lafiya, zan ji dalilin wannan ɗanyen aikin." Mahanur ta riƙo hannunta suka nufi makeken ɗakinta, Fatima na ta faman kuka. Zaunar da ita bakin gado Mahanur ta yi tana dafa kafaɗarta ta ce, "Big sis, don Allah ki daina wannan kukan akan namiji, ko ma me ke faruwa Allah zai kawo mana mafita, amma na tabbatar Bibi ba zai taɓa cutar da ke ba, sai dai idan akwai wata a ƙasa. Idan ni ce ke, wallahi sai na faɗa wa mamata. Kin ganni nan ba zan iya ɓoye wa mamana komai ba a duniyar nan, komai muninsa, ballantana wannan matsala naki da ke buƙatar addu'ar iyaye." Jin kalaman Mahanur sai ta samu ƙwarin gwiwa ta goge hawayen ta ce, "Amma Momi ta hana ni faɗa ne, kin ga dole zan yi mata biyayya." Ta ce, "Big sis, don Allah duk duniya kina da kamar mahaifiyarki ne? Idan har baki da, to ki kira ta tun da asuba. Kada ki ɓoye mata komai, duk duniya babu wanda zai tsaya tsayin daka ya nemar miki mafita akan matsalolinki irin ta. Na san Momi na da adalci a rayuwa, kuma za ta baki kulawa tamkar ita ce ta haife ki, amma ina baki shawara ya kasance duniya kaf baki da abokiyar shawara sama da mahaifiyarki. Ko aminiyarki ɗin nan ba na so ta sani, saboda Allah ya sani tunda na fara ganin ta zuciyata bai aminta da ita ba. Anyway, mu kwanta kawai, dare yayi, sai ki yi shawara da zuciyarki." Kwantawa suka yi, Fatima na ta juyi, duk abin duniya ya ishe ta. Manur kam social media ta hau tana chat, wanda al'adar yaran gidanmu kenan, muna kaiwa ƙarfe 2 zuwa 3 ba mu yi bacci ba. Momi ita ma hankalinta ya tashi, ta kasa zaune ta kasa tsaye, tana tsaye ta dafe kai, tana son kiran Lamir ta ji abin da ke faruwa, amma dare yayi. Sai ta tura masa sako tana son ganin sa da safe. Ko da muka isa gidan su Salim, ɗakin sa muka nufa, sai na kasa yin baccin, ina ta zub da hawaye saboda har ga Allah ina son matata, amma na rasa me ke faruwa da mu. Tunda muka idar da salar asuba, Momi ta shigo ɗakin Mahanur tana tambayar yadda muka kwana. Lafiya lau Fatima ta bata amsa, ta ce Mahanur ta fita ta ba su guri za su yi magana. Sai ta fita, sannan Momi ta dubi Fatima ta ce, "Fatima, ki ɗauke ni tamkar mahaifiyarki, ba na so ki ɓoye min komai don Allah, ki sanar da ni ko kun samu saɓani ne da Lamir ɗin." Hawaye take sharewa ta ce, "Allah Momi, babu abin da ya faru, kamar da yadda na sanar da ke a daren jiya, gaskiyar maganar kenan." Kaɗa kai ta yi, ta ce, "Zai shigo ya same ni, ko ma menene." Sannan ta tashi ta bar ɗakin. Lambar Ima Fatima ta lalubo, ya shiga suka gaisa kamar yadda suka saba. Sai ta kwashe dukkanin abin da ke faruwa tun daga farkon auren har zuwa yau ta faɗa mata. Wani irin ashar mara daɗin ji ta furta.
Ta ce, "Matsalar auren nesa kenan, amma kin nace kamar ne da rayuwata a duniya za a ƙarasa rayuwar ɗiyar ciki na. Wane mutum, wallahi ƙarya yake. Shi Lamir ɗin ki sanar da shi na ce idan har ya cika haihuwar ubansa ya sake ki yanzu, ba sai an jima ba, ya ga yadda zan wulaƙanta masa rayuwa. Ki kwantar da hankalinki, yanzu zan fita zan dawo. Idan ma ya kama zan tako har gidan ne, wallahi zan zo." Haƙuri nake ta bawa Ima har muka yi sallama, sai a lokacin ne na ji na samu natsuwa sosai. Mahanur ta dawo ɗakin ta ce mu je kicin tare saboda in rage damuwa. Dadi ne ya dawo daga masallaci, har ƙasa Fatima ta durƙusa ta gaishe shi, sai ya amsa yana ambatar ta da Farida. Ɓangarensa ya wuce, Mahanur na mita akan sunanta da bai riƙe ba. Suna kicin ɗin ne na shigo ɗauke da sallama, suka amsa, sai Mahanur ta gaishe ni a ciki ciki, ko kallo bai ishe ni ba. Na wuce ɗakin mom kai tsaye, da sallama na tura ƙofar na shiga, tana zaune a saman gado ta rabka tagumi. Amsa sallamar ta yi, na iso saman kafet na zauna muka gaisa, sai wuri ya ɗauki shiru. Ta ce, "Me ke faruwa tsakaninka da matar Lamir?" Ɗan ɓata rai ne na ce babu. Ta ce, "Babu ka turo ta nan ta kwana, ko ka fara neman matan banza ne?" Na ce, "A'a mom, zuwan ta gidan nan ba nawa ba ne, Salim ne ya kawo ta." Hannu ta nuna mai ta ce, "Ka ci gidanku, da yake Salim ɗin ne ke auren ta ko? Ka sanar da ni gaskiya." Na ce, "Momi, ni babu wani gaskiya da zan sanar da ke, kawai idan na tashi tafiya ta fito mu wuce, idan kuma nan za ta zauna duk ɗaya." Zaro idanu ta yi tana min kallon mamaki, ta ce, "Anya Lamir, lamarin nan naku babu saka hannun miyagu kuwa? Allah na tuba, ka dube mu da idanun basira, idan baka ɗau matarka kun tafi ba ban yafe maka ba." Jin haka tsam na miƙe zuwa kicin, na ce da ita idan ta tashi tafiya ta same ni a mota, kawai na yi waje. Momi ta zo har nan tana lallaɓa Fatima, ta ce ta bi ni. Za ta shigo idan ta dawo daga wurin malam. Tana shara hawaye ta fito ta nufi hanyar gida, babu mai kula ɗan uwansa. A ɓangaren Ima kuwa tana gama waya da Fatima ta nufi wajen wani babban malamin duba. Ta nufi wajen wani babban malamin duba da take ta'ammali da shi, tana zuwa ya ce ba sai ta yi bayani ba, ya san dukkan abin da ke faruwa. Jinna aka tura wa Fatima saboda yana ta zaman lafiya a gidan mijinta har auren ya mutu. Da aka gano bakin zaren suka ga an kona su da magungunan da Fatima ta yi amfani da su, sai aka maida abin jikin Lamir yana saka sai aka mayar da abin jikin Lamir saboda yana sakaci da azkar. Ima ta rinka tsine-tsine akan koma wane ne ya aikata wa ‘yarta wannan mugun aikin, to wallahi sai ya gani. Malamin ya ce ba a bayyana musu sunan wanda ya yi ba, amma za su faɗaɗa bincike. Yanzu abin da za a yi shine za ta biya kuɗin yanka, za a zub da jini, ko ma wane ne ya aikata zai koma kansa. Ai kuwa ta amince ta zube masa kuɗi masu yawa suka yi sallama. Ai kuwa Gwaggwalami ta sanarwa, sai ta damƙa yara a hannunta, ita za ta biyo hanya. Haƙuri Gwaggwalami ta bata da shawara abu lamarin a hankali kuma a ci gaba da addu'a. Bata bi ta kanta ba, ta nemi motar da ke jigila wanda zai tafi masarautar nesa ta shiga abinta. Ni ko bayan mun isa gida na sauke ta daga bakin gate na ja mota ta abuna na wuce. Tana tsaye har motar ta ɓace wa ganinta, sannan ta buɗe gate ɗin ta shige. Shiru, dama ba mai gadi muke da shi ba, gashi in na kuli ta koma. Wani irin tsoro da firgici ne ya shige ta, sai take ji kamar ana binta a baya, idan ta duba babu kowa, ko kuma ta ga kamar mutum ya gifta ana kiran sunanta. Kasa zama ta yi a cikin gidan, ta dawo ƙofar falo ta zauna. Sunanta take ji ana kira a cikin kunnuwanta tamkar ana ingiza ta tabar gidan. Ai kuwa a guje ta fice daga gidan ta bazama daji. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a